Assalamu alaikum ɗaliban kamfanin User Talent ajin online. Ga abin da za mu koyar yau. Kun ga dai ga cokalinmu na roba babba, ga cokalinmu na roba ƙarami. Mun sanya almakashi mun yanke kamar yadda muka taɓa muku a wani abu da muka koyar. Shi ba farin ƙarami gashi nan mun yanke shi ƙwaya huɗu, ƙwaya huɗu, ƙwaya takwas kenan, wannan kuma ƙwaya huɗu. To, za mu fara ne da yin murfin da za mu rufe decoration ɗinmu. Sai muka ɗiga gum a jikinsa kuma muka ɗiga a jikin murfin robar da za mu rufe, kuma a jikinta za mu yi kwalliyarmu. Masha Allah, ga shi nan muna ɗiga gum ɗinmu a jikin murfin. Kun gani ko? Mun sanya ƙwaya biyu, dama ƙwaya huɗu muka nuna muku. Ga shi nan mun ɗiga na uku mun sanya shi a gefe da gefe, saura guda ɗaya zai cike gurin sai ya ba da kwaba kenan. Ga shi nan, kun gani abin gwanin ban sha'awa. Yanzu za mu tafi ga sauran cokalinmu ƙarami kuma fari. Ga shi nan shi ma muna ɗigawa a bayansa, muna sakawa a tsakiyar inda wancan ya ba da space. Kun gani? To, ga shi nan mun saka shi. Yanzu saura guda biyu, dama yanka huɗu ne, to ga shi nan. Yanzu mun saka guda huɗu. To, farin cokalin mu saura ƙwaya huɗu ko? To za mu sa shi ne a tsakiya saboda muna so ya ba da wani ɗan tsini a tsakiyar gurin. Gashi nan a gurin da muka yanke shi muka shafa, ba a bayansa ba. Gurin da aka yanke cokalin nan aka shafa wannan gum ɗin. Kun gani? Guda biyu sun tashi a tsaye. Wannan ma na uku gashi nan mun ɗiga shi ma mun sa shi a tsaye muke sawa. Kun ga guda uku, yanzu saura guda ɗaya. Muna so su haɗu kenan. Gashi nan mun shafa shi ma mun sa shi a tsaye. Kenan bakin guda huɗu ya haɗu a tsakiya. Cokali huɗu a tsakiya, cokali huɗu a gefe. To, ga kuma babban cokali guda shida. Tsakiyar robar, tsakiya a nan muka fara ɗiga gom muka sa ya zuwa wuyan, amma ba can wajen inda murfi zai zo ba. Sai muka sake sawa shi kuma wannan sai ya kalli ƙasa. Kenan cokali ɗaya ya kalli sama, cokali ɗaya ya kalli ƙasa. Sai muka ɗiga na uku, shi kuma sai muka sanya shi a tsakiyar gurin ya kalli hannun dama kenan. Sai muka sa na huɗu, shi ma sai muka sa shi sai ya kalli nan. Kenan da za mu juyo shi zai zama kamar irin na murfin nan ko, ga su nan ƙwaya huɗu. Sai tsakiya. Irin abin da muka yi a murfin irinsa muka yi, amma wannan a kife yake a jikin roba, wancan kuma a tsaye yake. To, gashi nan a kansa muka ɗora. A kai, wannan ma mun shafa gom, shi ma za mu ɗora a kan ɗayan. Tunda dama bai kai shi girma ba zai rufe shi ba. Wannan ma haka. Kun gani? Manya guda huɗu a ƙasa, farare ƙanana guda huɗu a sama. Kenan nan ɓangaren mun yi, ɗaya ɓangaren ma na roban mun yi. To, gashi kuma za mu sake yanka cokalinmu, amma shi ba mu yanke iya can kusa da kusa ba, mun ɗan ba da gaf. Kun ga yana da ɗan tsayi. Mun auna da ɗayan, saboda kar ka yi da kaka cewa ai zai yi. Sai muka auna gashi nan sai muka yanke. Muna buƙatar irin wannan guda huɗu. Kun gan su ga su nan guda huɗu. To, sai muka ɗiga gom ɗinmu a ƙarshen da muka yanke da kuma can ƙarshen cokalin. Sai muka sa shi kamar yadda muka saka wancan na farko. Kun ga ya zarto ya yi tsayi kenan. Nan ma gashi nan mun sa, ƙarshen ma gashi nan mun ɗiga. Za mu juya shi kenan, shi kuma ya kalli ƙasa. Kun ga bakin cokalin, hannun cokalin sun haɗu. Ɗaya ya kalli ƙasa, ɗaya kuma ya kalli sama. Kun kalla? Gashi nan. Yanzu mun yanke farin cokalinmu ƙarami, za mu ɗora shi a wannan gurin. Ku kalla sosai. Kusa da tsakiya, wato daidai inda wannan tsinin yake muka yanke shi. Shi ma wannan gashi nan mun yanke shi. Zai kalli ɗan uwansa ta can gefen kenan. A yanzu ba za a ga tsagar baƙin ba. Farin ya zo ya hau kan gurin ya ba da haɗewar gurin kenan. Shi ma ta can gefen ɗayan za mu yi amfani, gashi nan mun sa a nan, mun sa a nan. Ga fentinmu nan ash kalo ne, mun jijjiga shi. Mun ɗauko robanmu Ga ta nan muna feshe ta. Masha Allah. Kun gani ya koma golden. Murfin ma ga shi nan mun ɗauko shi, shi ma mun feshe shi. Dukkanin sun koma ash kala. To wannan sunansa ƙyalli, yana ƙara wa abin ƙyalƙyali ne, haka ake sai da shi, kala-kala ne, akwai ja, akwai fari, akwai white. Sai muka ɗan sake fesa saboda ya ɗan fara bushewa. Yanzu da muka barbaɗa a jiki muka yaryaɗa shi, ya yi ƙyalli kenan. To, sai muka ɗauko gum ɗinmu muka shafa a jikin murfin. Wannan ƙyallin shi ma yadi-yadi ake sai da shi, gashi nan mun yanka a jiki, layi uku muka yanka, gashi nan mun zo mun sa shi a jikin murfin. Zai ƙara ƙyalli a jikin murfin, kuma dama gashi nan shi ma kalar murfin ne. To ga robar mu kuma mun ɗan sake fesa mata saboda ya zama tana ɗan jike-jike da wannan fentin ko muna watsa wannan ƙyallin. To gashi nan mun ɗauko stone baƙi ɗan daidai misali. Kun gani mun ɗiga gum ɗinmu, mun ɗauko shi guda ɗaya mun manna a jikin cokalin da yake tsakiya. Kun gani gashi nan duka guda huɗun ko ta ina mun sa shi. Sai muka ɗauko kuma bead babba sai muka saka a tsakiyar bayan mun ɗiga gum. Kun ga gefe da gefe gashi nan. To cikin kowane cokali kuma mun ɗiga wannan gum ɗin. Kenan muna so kowane cokali sai mun saka mashi wannan baƙin stone ɗin. Gashi nan gabaki ɗaya mun sa. To ga sauran kuma bead ɗinmu. An ɗauke wuta, aiki ba zai tsaya ba. Mun kunna wannan gum ɗin da leta gashi nan mun sa. Kowace gaɓa da ibada wannan gab ɗin mun ɗiga mun saka bead guda ɗaya babba. Gashi nan sauran kuma jikin cokalin mun masa ado da irin wanda muka saka a tsakiyar cokali. Ko ina mun sa wannan baƙin stone ɗin. Masha Allah, ku dage za ku yi wadda ya.